على نبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu daraja, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna majuna murna da farin ciki saboda ganin Allah ya ara mana rayuwa, mun sake ganin wani wata na Ramadan. Muna murna da farin ciki ganin gashi Allah ya sake ba mu dama mu azumci wata guda cur, ganin daman shi ne. Muna murna da farin ciki ganin Allah ya wanzar da lafiya a jikinmu da ƙwaƙwalwa da komai namu don samun daman bauta mai. Ya Allah, me za mu ce? Ba mu da ma bakin gode maka. Wa in ta'uddu ni'matan la tuhsuha. Muna godiya ga Sarki Buwaye Jalla Jalaluhu da ya ba mu wannan damar. Wasu ‘yan uwanmu da su muka yi wannan azumin bara, a yanzu haka suna bayan ƙasa, sun koma. Mu ma haka za a ba da labari mun tafi wata ran. To haka Allah, muna gode maka saboda wannan ni'ima. Kuma a har kullun muna maimaita wannan aya ta 7 a cikin sura ta 14 da Allah ya ce: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode min, zan ƙara muku. In kun butulce min, to azabata mai tsanani shi. Allah ka tsare mu. Yan uwa masu daraja, yau 1 ga watan Ramadan, Alhamis, shekara ta 1444 bayan hijiran manzo daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin baka yau 23 ne daidai ga watan uku, watan Maris ko watan March 2023. Ta yau da yake ainihin shine farkon zama ɗin, kila mu fara da kamar shimfiɗa. Shimfiɗan nan kuwa zan so ka karanto min tun daga aya ta 183 zuwa da huɗu da biyar, ka tsaya wurin a cikin sura ta biyu, don mu ji mai shimfiɗar ta ce. Sannan sai in ƙulla alaƙa tsakanin ayoyin da hadisai kamar guda bakwai, cewa idan azumin Ramadan ya zo, akwai ibadoji guda shida da ake so karkai wasa da su. In ka tsare ibada guda shida a watan Ramadan, da idan Allah ka haye, Allah ka samu haye ya rabbal alamin. To ma fara bani aya tukun, aya ta 100. Ku duba Qur'anin ku. Na san tafsirin mu za mu dora ne daga Suratul Ma'ida. Haka dan uwa da nace ka tuna mana bara, nace rubuta, kuma gashi Allah ya sa ya tuna mana. Har ma na turanci da muke a asibitin Aminu Kano AKTH shi ma ya riƙe. To gaskiya muna son irin wannan, barakallahu fikum. Za mu ɗora ne aya ta 5 a Suratul Al-Ma'ida. To amma kafin ita ga muqaddima, shimfiɗa, introduction. Kuma shimfiɗa na gaya muku daga aya ta 183. Karanto mana, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wannan ita ce aya ta farko, aya 183 daidai a cikin sura ta biyu, Al-Baqara. Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Masu imani ake kiransu, muna fata muna cikinsu. To da Allah ya kira mu sai ce: kutiba alaikumus siyamu. Kutiba, an wajabta muku, an farlanta muku, an dokanta muku, doka ne cewa ku yi azumi.
Kama kutiba ala alladhina min qablikum, yanda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabaninku. Ashe ba mu muka fara azumi ba. Sai ce la'allakum tattaqun, la'allakum, da fata za ku ji tsoron Allah. Ashe hikimar wajabta mana azumi shine samar da malaka ta taqwa. Ashe in ku har haka ne, to musulmi da zaran azumin Ramadan ya zo, ana so ya zama mutum ne sabon mutum, canzazze, gyararre, tsaftatacce, miƙaƙƙe, ba malkwaɗaɗɗe ba. Domin hikimar wajabtawa shine ijadu malakati taqwa, ijadu malakati at-taqwa. Wannan shimfiɗa ta farko kenan. To amma tsaya tukun, menene azumi? To azumi kana iya fassara shi ta fuska biyu. In ka ce azumi shine kamewa daga komai, ka ce ba za ka yi ba. Misali, kana iya cewa ni bakina zai yi azumi yau, kenan ba za ka yi magana ba. Falan ukallima al-yawma insi, ai azumi ta ce ai misali. Ko ka ce hannunka na azumi, ko alƙalami ba za ka riƙe ba, ko kuɗi ba za ka ƙirga ba, hannunka na kamewa gabarin wani abu shine azumi. Amma a ma'ana ta harshe, amma ma'ana irin ta shari'a, azumi, ku ji da kyau, huwal imsaku an jami'il mufattirat. Duk abin da zai sa a ce azumi ya rushe, ka kame gabarin shi, shine azumi. Ɗaya kenan. Fassara ta biyu suka ce azumi shine al-imsaku anil akli wash-shurbi wal jima'i wal hadayani min tulu'il fajr ila ghurubi shams binatul ibada. Sai ka tara sharuɗa guda bakwai: kamewa gabarin ci, sha, jima'i, na'am, ƙazantar harshe, ƙarya da gulma da sauransu misali, tun daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana. Abubuwa guda shida ko saura ɗaya, da niyyar ibada. Saboda duk shirin nan idan ka yi, ka ce na yi ne kawai saboda ina sha'awa, ba don Allah ne ce ba, to ai ba ibada ka yi. Gashi Allah ya ce an wajabta ka yadda saboda wannan umarnin da ka ji ya sa kake yi. To wannan shine azumi. Kuma ya ce ayyaman ma'dudat. Ba ci aka yi kai azumin nan kwana 360 shekara. Kwanaki ne ƙididdigaggu, duka duka kwana nawa ne? 29 ko wata ɗaya. Yau ba ɗaya ba? To za ka ji kwana na ce a azumi ya ƙare. Haka abin yake malam, kwanakin ne daban tsoro, astaghfirullah. Kamar a nan waɗannan fuskoki naku masu albarka suka haɗu bara ana tafsiri, kamar ƙiftawa wai har an shekara. Astaghfirullah, ba wai ba ne, ai dahir ne ya tabbata. Kasancewa kwanaki na tafiya, ajali na zuwa, tafiya ta karato, iqtarabatis sa'atu wan shaqqa al-qamar. Kai shiri, kai kintsi, kai tattali, kai tanadi. Allah ka samu dace. Saboda Allah ya ce ayyaman ma'duda, kwanaki ne ƙididdigo. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk cikin ku wanda yake ba shi da lafiya ko yana cikin tafiya, to fa'iddatun, na'am, ya sha azumin amma ya rama daga iddatun, kwanaki ƙididdigaggu, lasaftattu, ƙirgaggu, kwanaki na daban. To kaga azumi kenan. To haka in ka ɗauki azumi yau, tafiya ta same ka daga Kano za ka tafi wani wuri mai nisa, ka ce zan sha azumi, ba mai ce da kai dan me, saboda Allah ya baka lasisin haka misali. Illa iyaka fa'iddatun min ayyamin ukhar, adadin kwanakin da ka sha to karama. Na fata an gane ko? To ka tsallake ka je zuwa ga ainihin aya ta gaba, shahru Ramadan. Sake karantawa.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الفرقان وبينات من الهدى والفرقان فمن شاء منكم شاء فليصم. Allah ya ce watan Ramadan, to kaga ya gaya mana shi watan da muke ciki yanzu, Ramadan. Kalmar Ramadan an ɗauko ne daga arramadu.
Menene ramadu? Ƙuna, zafi. Yace almustajiru bi amrin inda kurbatihi kalmustajiri min ramda'i bin nari. Ar-ramda ash-shahid, dutsen da wuta ta dafa shi, ta gasa shi zafi, ana kiransa ramda'u, saboda watan kan zo musu yawanci lokacin tsananin zafi ne. Daga nan sunan ya samu. Shine wata na tara, baya cikin watanni masu alfarma guda nawa ne? Guda huɗu. To wannan wata na Ramadan, idan aka ce ga azumi ya zo, to bari ku ji wasu hadisai daga bakin Annabi Muhammad akan dai Ramadan. Farko ga hadithin Abu Ayyub al-Ansari cikin Sahihu Muslim. Annabi ce man sama Ramadana, duk wanda ya azumci Ramadan wannan watan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan kawo kwanaki 6 na Shawwal, wata mai kamawa, to kana kasiya dahar, kamar yayi azumin shekara guda ne. Amma haka sai da aka ambaci Ramadan tuku, kwana 30, 6 a Shawwal, kwanaki 36, sai ka ce times 10 nawa? 360. Kuma dama an ce kwanaki 360 suke baka adadin shekaru. Ka dubi wani lissafi mathematical abin daga bakin Annabi sallam. Saboda haka idan ka azumci Ramadan ɗin nan, yi ƙoƙari kuma Shawwal in Allah ya raya muka yi, Allah ya sa mu ga wannan lokacin. Kawai abin da nake nema a wurin lafazin Ramadan ya zo a wurin, kuma ayar kun ji Allah ya ce watan da aka saukar da Qur'ani a ciki shine Ramadan. Ɗaya kenan. Na biyu, a cikin Sahihu Muslim har yau, hadithin Abu Huraira, manzon Allah ya ce sosai, ya ce idza jaa Ramadanu futihat abwabul jannati wa ghulliqat abwabun nari wa suffidatish shayatin. Abu uku ya ce in Ramadan ya sauko, to Allah kan ce aljanna duk kofofinki a buɗe, wuta duk a kulle kofofin. Me haka ke nufi? A nuna maka lokaci ne da Allah ke ji da shi, yana kuma ji da mu masu azumin, saboda ya kusato mu zuwa ga rahama. Ya ce to ƙofar aljanna ma duk a batta buɗe, dan da kayi aikin ya samu wucewa kuma a yi recording a ce kayi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kofin wuta kuma Allah ya ce a kulle su, ke wuta ke tsaya, bayina, in ji Allah kenan misali, al'ummar annabi na suna bauta min a wannan lokaci, kishi, sun bar iyalansu da rana, sun bar komai dan girma na. Misali ka ɗauka abin da Allah ke gaya ma wuta kenan, ke wuta shiga taitayinki, an kulle ƙofofin. Sannan baƙaƙen aljannu ifritai marada akan ƙuƙume su, akan sa su cikin maruruwa da ɗakwarori. Sannan kai ka rasa abin da za ka yi sai saɓo kuma. Allah ya koro maka alkhairi, Allahu akbar, an buɗe ƙofin aljanna saboda watan da masu azumi, sannan a same ka a wani wadi daban kuma. Gaskiya bai kamata ba, bal bai ma halatta ba, bal bai ma dace ga mai hankali mai mutunci ba. Allah ya nuna maka soyayya, kai kuma ka masa ƙiyayya? Da haka ne malamai suka ce, kafin na ci gaba da hadithin, duk wanda Ramadan ya tsaya yana buƙatar ibadodi guda shida. Na farko, ya kare azumin shi. Kamar yaya? Kamar yaya? Suka ce to ai alkhairi irin wannan da Allah ya koro maka, duk abu da ka samu mai daraja kana kare shi. Gida kana ba shi kariya, mota kana ba ta kariya, 'ya'yanka haka. To ya Allah zai sa a kulle ƙofar wuta, a buɗe ƙofar aljanna saboda matsayin Ramadan? Kai ba za ka kare azuminka ba don ka cancanci wancan ƙofa ɗin ta alkhairi. Saboda abu na farko, ka kare azuminka gabarin ƙarya, aha, gabarin yi da mutane. Kar ka taɓa yadda ka yi da wani a wannan watan da ma kowane lokaci. To amma nan ne tushen da mun shiga Ramadanic University, Ramadanic Institution.
Madrasa ramadaniya, jami'atul ramadaniya. Gulma na sa azumi lalace. Yi da mutane, in ka ji ma ana yi ana zagi, ka tashi ka bar wurin, ka ce kai, wannan Ramadan ne fa. Har an ce wanda ma aka zage shi ce ba zan rama ba, inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'im. Ai ba kasa ba ne. Allah ne ya ga dama wasu lokuta Allah ya keɓe su da wani yanayi na musamman, kamar da ya keɓe wasu wurare da mazaya ta musamman. Yanzu kana da irin Ka'aba ne a matsayinka na musulmi wajen daraja da falala? Kana da irin Makka ne? Kana da irin Lailatul Qadari ne? Kana da irin Qur'ani ne? Saboda haka abu na farko cikin ibadodi guda shida, ba azumin ka kariya. Duk zaman da za ka yi tattaunawa, in ba zikiri da ambaton Allah ba, surutun duniya, tashi ka basu kawai. Ka sa azumin ka cikin case, ka goge azumin, kai ma azumin sanfefa tatas mai laushi a gun Ubangiji. Ɗaya kenan. Na biyu, yana daga cikin ibadar da ba a so ka yi sakaci da shi a wannan lokaci, sallar tarawih. To ai sallah ce wadda in ba a Ramadan ba ai ba a yin ta ai. Da Allah ko ana yi da sunan tarawih sai wannan lokaci, sallar asham. To bai kamata ba ka yi sakaci a ce sallar nan har Ramadan ya wuce ba ka yi ko ɗaya ba. Ka yi cikin jami'i a masallacin unguwarku, a ƙauyenku, kar a barka, kar a neme ka a rasa, ko ka yi a gidanka, babu laifi. A ƙashin gaskiya ma sallan nafila a gida ai tafi. To amma Ramadan ake magana fa. In ka ce kai kaɗai za ka yi, shaɗin zai kai ma hari, za ka samu kasala. Don yadda ka sa himma zai sa himma ya ɗana maka ainihin kwari da baka. To inda za ka rusa shi, zo cikin jama'a. Har suna cewa a wani karin magana, innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Kura in ta kai hari takan cafki tinkiyar baya ne. Kar ka zama na bayan, kar ka yi wasa da ainihin tarawih. Amma in ka san kana da ƙarfin zuciya, kai ba za ka yi a lokaci ba, sai cikin dare za ka tashi, khalas. Ma muna maganan ka yi cikin jama'an nan ya fi maka. Biyu kenan. Na uku daga cikin abin da ake so ka kare na ibada a Ramadan, karatun Ƙur'ani. Kaga wannan littafin? Ya Allah, babban limami Ibn Rajab Alhambali, Allah ya ji kanshi, yana da littafi mai suna Lata'iful Ma'arif fil Mawasim al'am min al-Wadha'if. A ciki sai da ya babi, babu as-salaf fi Ramadan, babin da ke magana kan halaye na salaf in Ramadan ya zo. Sai ba da labarin manyan malamai gingima-gingima, malamai guda huɗu. Ya ce al'imamu Zuhuri, Muhammadu bin Muslim, na'am, ya kasance in Ramadan ya tsaya yakan ce innama huwa tilawatul Qur'an wa it'amu ta'am. Ni bani da komai a gabana, kun ga jama'a, na yi sallama, Qur'ani, sai kuma in sa hannu a alju in ciyar, ga dabino, ga ruwa, ga abinci. Abinda na sani kenan a Ramadan. Sauran alaƙoƙi na ajiye, domin damar da na samu kenan, ban sani ko zan ga na gaba. Imam Zuhri, al-Imam al-Alam al-Jihbi an-Nihrir. Yace na biyu, sai ba da misalin al-Imamu Qatada Ibnu Da'am as-Sadusi. Qatada, inji Ibnu, yake cewa shi kuma ya kasance fa a rayuwar Imamu Qatada, shi kullun duk sati sai ya saukan Qur'ani. Haka yake throughout, duk sati sai ya sauka. Yana neman can tafiyar, yana farautan wancan gidan, yana tunanin wancan makwancin. La ilaha illallah. Duk sati sai ya sauka. To da Allah tambaye ku, a shekara guda akwai sati nawa ne? Na 52.
To kenan kaga a sati 52 an rubuta mai ya sauke Ƙur'ani sau 52. Kai to a wannan satuka mai kai? Kaje kallon ƙwallon ƙafa har sau 52 a duk sati kana zuwa. Ina ba da misali ne kawai. Ko kaje hayaniya ta yi da mutane, ko bin gidajen mata, a'udhu billah, a'udhu billah, kana neman lahira? Qatada kenan. Amma sai ce amma in Ramadan ya zo to sai koma yana saukan Qur'ani kuma sau uku duk bayan kwana 3. In goman ƙarshe kuma ta zo sai koma yana sauka a kullun rana. Ramadan kenan. Inji Alhambali Ibn Rajab cikin Lata'if al-Ma'arif. Sannan kuma sai ya faɗi malami na uku cikin malaman salaf, Ibrahim an-Nakhai. Ibrahim an-Nakhai cikin almajiran ɗan Mas'ud ne, cikin alkawafiya malaman Kufa. Shi kuma yana saukan Ƙur'ani a Ramadan duk kwana 3, saboda watan da an zo goman ƙarshe kuma sai dinga yi duk kwana biyu. Me yasa muke karanta wannan? Idan mu na baya mu samu abin koyi daga magabatanmu, ba ɓata lokaci ba. Kuma ga sun riga sun tafi, Allah ya rahamshe su. Shi kuma Sufyanu Thauri, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, ɗaya daga cikin jigajigan ilmul hadith, Amirul Mu'min fil hadith, shi kuma ya kasance in Ramadan ya zo yakan ce, ko kuma an ce yakan bar duk wata ibada ta nafila sai rungumi Ƙur'ani kawai da kuma sanya majalisin karantar da Ƙur'ani. Wannan abin da Ibn Rajab ya faɗa kenan, Ibn Rajab alhamdulillah. A ɗaya masdarin kuma al-Imam Rabi' ibn Sulaiman, almajirin Shafi'i, shi kuma sai yake cewa, shi kuma Imamu Shafi'i in Ramadan ya tsaya a kullun yana saukan Ƙur'ani sau biyu ne. A wata sau nawa kenan? Sau 60? Sau biyu? Ya salam. Kila ka ce ya haka zai yiwu? Ito ai suna rayuwa a wata duniyar da kai ba ita kake rayuwa ba ciki misali. To sai ma abuta ilimi suka ce to amma kuma ya za ka yi da hadithin Abdullahi dan Amr ibn al-As cikin Sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita saukar Qur'ani kada a yi ƙasa da kwana 3? Yanzu suke haka. Wasu suna ganin waɗannan ruwayoyi ba su tabbata ba. Wasu suka ce a'a, Ibn Rajab mudaqqiqi ne, ya san abin da yake faɗi, ya tabbata. Kawai dai abin da suke cewa hadisin abin da ya hana ya zamanto ka mayar da shi ƙa'ida kullum sai ka yi sauka, wannan shine abin da aka hana. Amma a lokaci special occasions irin wannan, kaga kana da jimiri, in ka ga dama kana iya saukan Qur'ani rana, ka sauke a rana guda. Sau nawa aka shayi? Kuna jin ba zai yiwu ba ne? Ana sallah asubahi ka kashe waya ka sa, wallahi kafin kwanda za ka sauke Qur'ani. Malam, himma ce ta mana rauni dan uwa, himma ce ta yi rauni, shagulgula sun mana yawa. To Ramadan kenan wanda aka saukar da Qur'ani ciki. Wannan a matsayin muqaddima ne don mu fahimci falala da alkhairi na wannan wata. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Saboda haka ka kare azuminka, sannan na biyu ka lazimci karatun Ƙur'ani, na uku, na biyu na ce me? Sallar tarawih, na uku karatun Ƙur'ani, na huɗu yawan sadaka. Yawan sadaka. Na biyar, inda hali tashi ka je umra a Ramadan.
Allah ka ba mu halin haka, saboda alkhairin ba ɗan kaɗan ba ne. Umra a Ramadan. Sannan na shida, sada zumunta, ko da ta waya, ka tura recharge card ga ɗan uwanka, wani ga kati, ka kai ziyara gun dangi. Sannan yaɗa da'awa. ‘Yan uwa, ga Ramadan ya riga ya zo, muna ma juna murna da farin ciki. Ya Allah, bayan ka ne mu, mun taro a ɗakinka ya Allah, don kwaɗayin jin abin da ka saukar daga littafinka ya Allah. Abin da ya kawo mu kenan ya Allah, mu ji magana ka ya Allah. To ya Allah, dukkanin bayan nan naka a nan da ma duk inda muke, ka biya mu kowa buƙatar shi. Kowa ya Allah da akwai abin da yake jin tsoro, Allah ka yi masa magani. Ƙasar mu Allah ka zaunar mana da ita lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali da haɓakar tattalin arziki ya arhamar rahim. Mu je zuwa ga ayar da za mu fara. Suratul Ma'ida, aya ta 5. Al-Ma'ida, aya ta 5.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wannan ita ce aya ta 5 daidai a cikin ita ma wannan sura ta 5, Suratul Ma'ida. Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A wannan rana ta yau an halatta mai kyau ne. Ko da ɗanɗanon shi bai maka abaka ba na abinci, amma shari'a ta at-tayyib kenan. Idan ko abinci mai daɗi ne a kwaɗan harshe, amma kuma daga haram aka samu shi, wannan ba mai daɗi ba ne. Ko da ya maka daɗi a harshe, wannan su wane ne waɗanda aka ba su littafi? Ai na gaya muku, Yahudawa da Nasara. Yahudawa su ne waɗanda allazina qalu inna huduna ilai, ya Allah mun komo zuwa gare ka. Allah ce ya allazina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min nas fatamannu in kuntum sadiqin. Hadu ya ce wanda suka ce inna huduna su ne Yahudu. Wasu suka ce an ba su suna ne daga ainihin Yahuda cikin al'asbat, na fata an gane ko? Su kuma Nasara su ne waɗanda ake ce da su Kirista, waɗanda wasu ke kiransu wai Masihiyun. Kuskure ne kuma wannan sunan, kuskure ne ka kira Kirista Masihi ko ka kira Christianity Masihiyya, kuskure ne babba. Dalili, babu nassin Ƙur'ani ɗaya ko sunna ɗaya da ta kira da suna Masihiyun. Abinda Allah ya kira su Nasara, baka da nassin ɗaya. Ya aka samu wannan? Su suka shigo da sunan. Shi yasa babban malami Sheikh Abdulrahman Al-Barrak, manyan malaman Saudiya, ke cewa hadha la yajuz, la nusammihim bima yuhibbuna hum, nusammi ma wasafahum rabbuhum. Abinda Ubangiji ya kira su haka za mu kira su, Nasara. Ma za ka samu manyan malamai suna Nasara Masih, la, hadha khata. Mu tsaya inda Allah ya kira su Nasara, dan muna tafiya kan addinin mu ne, ko ba zagi ba ne lalal. To masu da'awar bin Annabi Isa, ku lura da'awa.
Amma karantar Annabi Isa ina take a gare su yau? Babu, babu. Ka tambayi duk mai kiran kanshi misali Kirista, idan mutum ya kusanci matar shi, me ya kamata yi? Zai ba shi da shi. In aka yi maka haihuwa, ai kuna haihuwa ko? Me aka ce a yanka? Ba shi da shi. Ba za ka samu ba. Madadin haka ma sai suke cewa ai an faɗa a cikin littafin Galatiyawa 3:13. Littafi ne fa a Sabon Alkawari. Cewa yau ai bin dokokin shari'a ma ai kaskanci ne, ai wulakanci ne, ai tsinuwa ne ma bin dokokin shi, saboda a'udhu billah, saboda Annabi Isa, a'udhu billah, ya zama tsinane a madadin mu. A cikin Galatiyan littafin su Galatiya 3, je ka duba. Tare da Annabi Isa ya faɗa a wani wuri a cikin littafin da yake cewa kar ku ɗauka na zo ne in rusa dokokin da Annabi Musa ya kawo in tabbatar da su. To su ake kira Kirista daga Christ, wanda wannan sunan wani mushriki ne mai ba da sunan, sunan shi Sarki Agrippa, pagan ya ba da sunan. To kaga ta yaya za ka haɗa wannan da musulunci, wannan asali daga Allah ne? Inna dina inda Allahil Islam. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin. Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala nas. To Yahudu da Nasara kenan. To su ake ce da su ahlul kitab, saboda an ba su littafi amma suka canza, suka murɗe, suka canza abin da Allah ya saukar. Ina fata an gane ko? Saboda haka Allah ta'ala ya ce abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku, kuma na kwal ne gare su. To da wannan ne wasu ke cewa ashe idan lokacin Kirsimati suka kawo abinci suka baka, sai ja maka wannan aya ta 5. Allah ba ya ce abincinsu halal ne gare mu ba, namu halal ne gare su? Na ce e, amma wanne ne abinci? Alade ma abincinsu ne, sai ka je ka ci. Ah, of course. Mushe ba suna ci ba? A murɗe kan dabba ana kiran sunan Allah? Allah mai ce wala ta'kulu mimma lam yuthna alayhi. Duk abin da kaka kuce in ba kira sunan Allah ba, to ba su kira ba, amma abincinsu ne. Ashe abincinsu da malamai suke nufi abin da ainihin yanka bai shafe shi, domin ka ce har da yanka to ba su kira sunan Allah ba, mushe ne. Kuma hurimat alaikumul maita, mushe halharan ne gare ku. To shi ya ce wannan mushen nashi ne, baka kafa da na aya, sai ka kalli nassoshin Qur'ani ka fito da hukunci kwada. Amma misali kana da aboki Bayahude ko Kirista, ya baka misali pure water, ya baka abinci Indomie babu yanka ciki wanda ba kira sunan Allah ba, ka ci shi hane an mari'a. Ɗaya kenan. Na biyu, duk abincin shi da ke da alaƙa da bukin shi na cewa bikin ranar tunawa da Allah ne, la, ba ka yi ba wannan abinci. Saboda ka san nassi da kyau, kar ka je ka ɗauki nassi ka kai shi inda bai kamata. Ka koma zuwa ga bayanan malamai, akwai saɓani tsakanin ma'abota ilimi, amma magana arrajih, mafi rinjaye, shine abin da muka karara. Abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku, na kuma halal ne gare su. Na fatan gane ko? Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna ghayra musafin wala muttakhidhi akhdan. Aina haka kuma ya halatta ku auri mataye katangattattu. Mace katangattata ita ce wacce mai kamun kai. Karka auri mace wadda take fasika, mai tallan jikinta, mai karuwanci, saboda ana jin tsoro kada wannan yayi naso ga 'ya'yanka, saboda barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, kuma inda baki ya karkata nan yawo ke zuba. Haka je ka nemi mace muhsina, kamila, taqiyya, khashi'a, abida, mu'mina, muniba. Kuma ɗaya yake cewa in za ka yi aure kar ka auri mannana da hannana da shaddaka da khallaja da kuma wallaja.
Kun gane Hausan nan kuwa? A fasara ko a bashi? Karka auri mannana, mace mai yawan mannu, gori. Nan da ka aure ni ba babana ne sai maka mota ba, mannana ke. Kaga ya babu kyau. Ita ce mannana. Haka kuma hannana, mai yawan alhanun zuwa tsohon mijinta, ce Allah sarki, lokacin na gidan wani abinci sai na ture, amma yanzu a gidan ka kallon da ke. Hannana kenan, mai yawan nuna tausayi da ƙauna wanda ya wuce. Kai za ka jure haka? Kuma kar ka aure ainihin haddaka allati tuhdiqu an-nazara ila rijal, mai yawan kafa maza ido, kihu ko ya wuce ta kalle shi, haddaka kenan. Mannana, hannana, haddaka, shaddaka na huɗu, mai yawan surutu kama a kukuturu. In ta fara surfa miji da zagi, a billah, Allah ya kiyaye, ita ce shaddaka. Harshen ta baki kamar reza. Sannan kuma kharaja, wallaja, bini-bini ta fita, bini-bini ta dawo. To mace muhsana da zaka aura ta hada da waɗannan sifofin guda huɗu. Kar ta kasance hannana, mannana, haddaka, shaddaka, kharraja, wallaja. Kun fahimta? Ta kasance kuma muhsana, katangantacciya. Ba ana nufin muhsana wadda take ƙarƙashin wani namiji ba. Cikin izin wal muhsanatu minan ba ita ake nufi. Can an yi bayanin mataye ne da aka haramta aurensu. Guda nawa? Guda nawa ne? 15 a cikin Suratun Nisa. Kawo min su aran ma. Domin saboda mukulla, saboda Qur'ani aya kan taimaka ma aya wajen fitar da ma'ana. Kun gane? Nan Allah ta'ala ya ce ku auri wanda suke muhsanai, ku aura. To akwai ci ko da mace muhsana ce, in tana cikin mataye 15 haramun ne ka aure ta. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht. Ba bakwai kenan ba? Waɗannan bakwai daga jini ne, haramun ne ka aure su. Wadda ta haife ka, ina kai na aurenta? Shine ummatukum. Banatukum, yadda ka haifa. Haka ne? Sai kuma wa? Ammatukum, yar babanka ko kanwa. Khalatukum, yar uwa ko kanwar uwa. Wa banatul akh, ƴaƴa mata na ɗan uwanka. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ƴarsa ƴarka ce, ba za ka aure ta. Wa banatul ukht, ƴaƴa mata na ƴan uwanka, wannan ƴar uwarka ce, ƙanwaya, uwa ɗaya uba ɗaya kasa, ba za ka aure ƴanta ba. Waɗannan daga blood relation kenan, guda bakwai ɗin nan. Sannan sai sauran kuma wa ummahatu nisaikum, haka ne kuwa? La, wa ummahatukum lati arda'anakum, madalla, wa akhwatukum min ar-rida'a, wa ummahatu nisaikum, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad kana ghafurur rahim. Waɗannan adadin matayen haramun ne ka aure su 14 a nan, ko in ce 13 kai. In ka je ayar farko akwai matar da babanka ya aura. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum min kaga matar babanka ko ku biyu kuka rage a duniya ba aure tsakanin. Matar uba, eh, me zaka yi da ita? Uwarka ce, ko da ba ta haife ka ba kuwa. To sai ka hada da waɗannan 13 da kuka ji. An gane ko? Matar da ta shayar da kai nono haramun ne ka aure ta. Ita suke kira mai kenan foster mother, foster. Haka kuma duk yarinyar da aka shayar da ku nono tare, ko da mahaifa ɗaya bata kunshe, bata kunsa ku ba, to haramun ne ka, don yar uwarka ce min rada'a. Haka duk matar da ta tsuguna ta haifa maka matarka, uwar matarka, haba malam, In ana dara fidda uwa ake, ba za ka aure ta. Haka kuma raba'ibukum, yarinya wadda take agola, muna kiranta shamiya. Kai ba kai ba ne ubanta ba, la, amma ka auro mahaifiyarta, ta taho ta ce ina da ya ce babu komai, ta zauna a gabana, to haramun ne ka auro wannan yarinyar. Amma idan ka kwanta da uwar, haka Allah ya ce ko? Me Allah ta'ala ce? Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bi, fa in lam takunu dakhal fala junaha alaykum, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Sai aka ɗaura maka aure da mace, kafin ta tare sai ka ga ainihin yatta, sai ka ce mata, gaskiya wance na haƙura da aurenki, yakki nake so na aure. Zai musulunta? To bismillah, alhamdulillah. To za ka musulunta ko? To zo nan. Barka da zuwa. Kana son ka musulunta? Kana jin Hausa? You don't speak Hausa? Where are you from? From Akwa Ibom. Can you get seated, please? Islam means total, mark my word, total submission and surrender to Allah the Almighty. That is number one. And Islam has five fundamental pillars. First, testimony or testification that only Allah has the right to be worshipped. Are you getting me? And you believe Muhammad is his messenger. That is number one. We call this the creed, C-R-E-E-D, creed. Number two, you pray five times a day. In the morning, in the afternoon, in the late afternoon, sunset, late sunset. These are called the five daily prayers that we offer on daily basis. You get it? Number three, you fast in the month of Ramadan. We are now fasting. This is the first day of Ramadan. We are passing through a Ramadanic period, Ramadanic sessions. Okay? As a Muslim, you have to fast. Fasting is to keep away from eating, drinking, sexual intercourse, obscene utterances from the sunset, I mean from the dawn to sun, the worshiping Allah the Almighty. Okay? And number four, you give out legal charity, legal and or poor due, known as zakat. Finally, you embark on a journey to Mecca known as Hajj, visitation. These are the five fundamental pillars of Islam. Do you accept them all? Are you sure? Speak now.
Yes, sir.
Don't giggle like this. Speak.
I'm very sure, sir.
Jazakallah khair. Now, I will tell you the word. Through uttering the word, you become a Muslim like all of us here. Say La ilaha illallah. Say.
Sir, before I say it, I have to speak in so that maybe I have a problem that I will explain, you will understand.
Say it first. After saying, you say your problem. Let's hear you. Say the word.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
MashaAllah. This thing you have said, you have uttered to our hearing, oh, means that I believe there is nobody worthy of being worshipped, no deity that should be worshipped but Allah. And Muhammad is his messenger. By saying this, you become a confirmed Muslim. But let me say, nobody should enter Islam for any other reason he is looking at something. If one does it, he is wasting his time. Be a Muslim with sincerity, honesty, and totality. If you do it because of something worldly, materials, don't waste your time. Muslim should be a truly believing Muslim, a practically practicing Muslim. That is what is needed. Okay? People do come to say, we are Muslims, but they have something in their mind. I believe you are not one of them, but I have to say it because I once lived there.
In southern Nigeria, I live in South South. I have encountered a lot of children like this. So I have to draw your attention by becoming a Muslim, be determined, be committed, be ready, be, otherwise your Islam becomes just pseudo-Islam. A'udhu. So this is the word. Now you are a Muslim, alhamdulillah. You can choose any name out of Muslim names for the sake of identity. Which name do you prefer?
Of course, you can release the name that Islam is protected for.
Naam?
The name that Islam is using. I may not know what the
Yeah, that's true. You see, in Islam, these names are given for the sake of identity. Like Musa in Bible is called Moses. Isa is called Jesus. Suleiman, Solomon. Salihu, Methuselah. Jeremiah, Shu'aib. Yaqub, Jacob. And on and on. You can choose out of one of these names for the sake of identity. I hope you get me. So choose, or Abdullah, servant of Allah, or Muhammad, the messenger of Allah, or Yusuf, Abdul Karim, Abdul Salam. A lot of these names can be used by you for the sake of identification. Choose which of it.
I choose Muhammad.
MashaAllah. The brother says he has chosen and he chooses. I give you two words. He has chosen and he chooses. Present simple tense in continuation. Because the name Muhammad, oh, is the most celebrated name. Arna da kansu suka fara suka ce ba san sunan da ake kira irin sunan Muhammad cikin sunan mutane. So now you go and take birth. Further clarification comes away after the termination of tafsir session. Now, what do you want to say?
What also I want to say about is about my parents.
Okay.
For the first time, when I was traveled to Lagos State, about 5 months later, 5 months ago, like last year, 2022, about 8 years now, in the past 8 years, I'm performing fasting, 30 days or 29, every day, but I'm not praying.
You were fasting?
Yes, sir. Even now, I'm fasting. Even presently now, I'm fasting. I go many mosques in Kano State since yesterday. Nobody accepting me. I go Hisbah headquarters in Kano State. Nobody accepting me. Because they don't have accommodation for me. That is their own problem. But I'm thinking there is a problem when, as I accept Islam to go back to my home, I may have serious challenges.
Okay. Now, like I've told you, nobody should come to Islam with the intention of looking for something material to be given to him. You become a Muslim with totality and sincerity and honesty, okay? Now, the issue of your parent facing, this is natural. I know of a girl in Ogoniland in Rivers State, where I lived once. This girl became a Muslim some 30 years back, I can tell you this. She became a Muslim. Her parents rose up against her. She said, "I am going to maintain my Islam, come what may." A small girl. She was adamant. She was undaunted on the belief. So now by saying you have gone to X, Y, Z, nobody helps you, that is an entirely different story. Our own now is to give you Islam. This is tafsir session. We cut it short because of the importance of your coming. All right? So what is important is, if now you become a Muslim truly, you go to Akwa Ibom, I can write a letter to anybody I know in Uyo, like your capital, or in Ikot Ekpene, or in Port Harcourt, or in Elelenwo, there is my area. I can give you letter, "Hey, take care of this young man," but do it with sincerity. Not because you want somebody to give you something. Come on. Do it, Allah will be of your help and assistance. Don't rely on people. Don't extend your hand to people to give you. They say, he who extends has to be given cannot extend his leg to walk freely. Are you getting me?
Concerning Hisbah, you have gone there, maybe you didn't go to them the proper way. If I as an imam can write a letter with my stamp to them, it may carry weight. There are chances of them looking and listening to you. Okay, so what is important now, go and take bath. Further discussions come later for the tafsir to flow. Ku ɗauke shi je wanka. Allah ya ma albarka. Faddal. Ya salam. Lokaci yayi? To Allah ya samu dace. Amma ai ba mu karisa fassaran ba. Eh ko? Eh, wannan ya cinye mana lokaci, kuma ina ganin ba laifi ba ne, tunda kun gani abin da kullum na sha faɗa kenan. Wannan masallaci mai albarka yau shekaran shi 23. 1999. Adadin waɗanda suka zo suka ce sun musulunta ne har na wallahi ban sama adadin ba. Amma har yanzu ba mu da wuri nagartacce na aje irin waɗannan bayan Allah. Ko da wani ya zo da zuciya ba ta gaskiya ba, ita wani shiri kai na gyara zuciyar shi. Shi ne matsalar. Wasu ƙwarai ba su da gaskiya, mun sani. Ito ai mutum ne zo dama da dauɗa, kai ke da soso da sabulu ka wanke shi, to ina shi ke? Ba mu da shi. Hatta inda za mu karantar da su ba mu da shi yanzu. Masallacin. ‘Yar makarantar kenan aka ce an ƙwace ga ta nan. Wai an ƙwace. Makarantar kenan inda muke karantar da su, wai an ce an ƙwace. Ku ƙwace ko kuma Allah ya ƙwace muku imaninku. A ba shi kenan ba? A wurin da ake karantar da irin waɗannan mutane, kai ba za ka iya karantarwa ba. Ai mutum ya gamu da bala'i ai. Billahi al'azim. Saboda har yanzu al'umma suna bakar addu'a akan masu wannan mugun nufin. To kuma sai ga abin da Allah ya cikin hukuncin shi. To ya za ka yi? Ga irinsu suna musulunta sun fi nawa, inda za mu tsaya mu karanta da su Bible da Ƙur'ani ba za ka iya ba, zan iya, za ka iya. To ga abin da ke akwai. To sai dai wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ai baka yakan addini ka zauna lafiya. Har ka mutu in baka tuba ba, sai ka ci gaba da ganin bakin ciki. Allah kuwa. Yawa kake yaƙa? Ai ba mutum kai. Addinin Allah ne ka taɓa yi. Sun musulunta, to bayan da za ka yi da su? Yanzu yana magana in ya koma garinsu, mu mun san yankinsu, mun san matsalar da suke fuskanta. Na gaya mai akwai yarinya da ta musulunta a ƙasar Ogoni, ta ce a shirye nake duk abin da zai faru ya faru da ni. Yarinyar akan musulunci. To sukan zo Kano, lalle Kano akwai musulunci, akwai kaza kaza, to shikenan sai su zo. To ba inda suke zuwa, kuma ni na fahimci yawanci nakan samu kaso mai tsoka na masu musulunci su zo nan, saboda na zauna a wurin. Abin da zan yi, in sa su a aji in karantar da su addini. To baka da wuri. Kuma wurin na masallaci ne, sunan wurin kenan, Darus Sahaba, Masjidin Sahaba. Saboda haka wa ka yaƙa? Allah ka yaƙi kanka ne. To kuma gashi nan Allah kuma na aikin shi. Saboda haka duk wanda ke da hali na ɗaukar nauyin irin waɗannan bayin Allah, ko masauki ko gida, dan abin da zan iya masa kenan kawai, mai bayani misali. In Allah ya yarda kuma kwamitin masallaci na shiri nan gaba na samar da makaranta a wannan wurin da yardan Allah. Allah ya sa mu dace. To haka me ya kamata kai mai irin wannan yaro? In kuna da taimako, in kuna da agaji, ni da ɓangaren shine rubuta wasu takarda ku kula da shi. Ya koma inda ya fito, abin da ke akwai. Amma ka ji cewa nauyin kowa ne duk cikin kuna. Na musulunta yi. In ba shi da gaskiya ma, kai ka yi gaskiyar domin ƙaryata su ta tafi, gaskiyar ta zo. To Allah albarkaci musuluncin shi, ya albarkaci namu gaba ɗaya. Dole in ba ku haƙuri bana, to tafsirin sai a hankali, saboda wallahi bukatu ne da yawa a kai ne. Wallahi na yi ƙoƙari in yaki ce kaina abin zai yiwu kusa gagara. Ina da program a NTA kusan kwanakin nan, na ce kai lokacin azumi suka ce malam kaji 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 kaji. So abin da nake nufi, za a ɗan in lokaci na tafiya zan ba da haƙuri, kar ku karaya, a zo a ci gaba da karatun sai mun kai ga matuƙar da Allah ta'ala zai kai mu. ‘Yan uwa masu albarka, bari mu kammala tafsirin wannan aya ta 5 tare da lokaci ya wuce ko?
Ko mu tsaya in yi so mu sake ɗauko karatun daga baya. Haka ne? To subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.